إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا uku ga watan Muharram, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya kenan. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana ayyukan da suke lalata zuciya, ayyukan da suke bata zuciya, shine mufsidu mufsidatul qulub. Sannan muna cikin na huɗu, shine ash-shahawa. Sha'awa tana daga cikin mummunar ɗabi'a da take lalata zuciya. Shine malamin cikin ikon Allah yake ta kawo mana duk mun karanta abubuwa da suke ainihin wato illa ne da yadda za a yi maganinta da shauransu. To bayan ya gama waɗannan babubuka da ya kulla mana na yadda za a yi maganinta, to sai ya kulla mana wani babi, shine min qisas ahlil afafi, kaɗan daga cikin tarihi, daga cikin kissoshin wanda suka kame, mutanen da suka kame, kame wannan ta musu amfani da ya kamata mai kwaikwayon su dangane da sha'awa. Ina fata an gane, idan sha'awa ta murɗo maka, yi ƙoƙari kai ma ka kame dan ka zama daga cikin ainihin waɗannan bayan Allah da Allah maɗaukakin sarki ya ambace su, ya kuma ainihin gaya musu cewa maɗaukaka ne. Gashi shine malamin zai kawo mana. Yace laqad hafala lana tarihu, tarihi ya kiyaye mana ko ya cika, bi unasin matu, an gane, ya kawo mana labarin wasu mutane da sun rasu. Bi unasin matu, ya cika, ya kawo labari, ya ba mu labari, ya kiyaye mana labarin wasu mutane matu da suka mutu, walakinnahum ahya'un, amma har yanzu suna nan raye, bisiyarihim, saboda tarihinsu da ake ba mu, wa qisasihim nafi'a, saboda tarihinsu mai amfani da ake ba mu, saboda kissoshinsu masu amfani da ake ba mu labari. Kaga sun rasu amma yanzu na nan raye, wanda ba dan waɗannan halayen nasu kyawawa ba da yanzu an manta da su. Nawa aka manta ba a ambato, an gane, saboda ba mutanen arziki ba ne. Innahum, suwaye? Su ne ula'ika allazina sabaru, su ne waɗanda suka yi juriya, suka yi haƙuri, an shahawatihim, an gane, akan sha'awarsu sun yi haƙuri, ba su afkawa sha'awa ba, lillahi, dan Allah kawai suka yi haƙurin, dan Allah suka jure, suka yi haƙuri, suka ƙyale sha'awarsu. Fa khaladallahu zikrahum, gashi yau Allah ya dawwamar da ambatansu, kullun sai an ambace su. Shine fa khalada lahum, fa khaladallahu zikrahum, sai Allah ya dawwamar da ambatansu. Wa nashara siyarahum, Allah ya yada labarinsu, ga labarinsu ya yadu gida-gida, ko ina, gari-gari, kullun ne. Gashi shekara dubunnai amma har yanzu ana ba da labarinsu. Me yasa? An gane, haƙuri da suka yi akan kamewa ga barin sha'awa. Wa min ha'ula'i, daga cikin waɗannan na farko Yusufu alaihi salatu wassalam, annabi Yusufu alaihi salatu wassalam, nabiyullahi alkarimu, annabin Allah ne mai karamci, maɗaukaki, mai daraja a wajen Allah, mai daraja a wajen bayin Allah. Allazi waqa'a fi fitnatin, wanda ya afka cikin wata fitina, takadu takunu a'azamu fitnatin, ta kusa ta zama ita ce mafi girman fitina, baina rajulin wa imra'atin, a tsakanin namiji da ya mace, Arafa tarihu, da tarihi ya bara ba da labarinta, da tarihi ya santa. A duk duniya ba wata fitina mafi girma da tarihi ya ba mu labarinta, tunda Qur'ani ne ya zo da ita, irin wannan fitinar. Fitina tsakanin ɗa namiji da ya mace, malam, babbar fitina ce. Fa ya ta'arradu fi baitul maliki, domin a ce ya ainihin bujuro a gidan sarauta, li fi'l fahisha, an gane, da aikata alfasha, an gane, gwanjo, tallan alfasha aka yi mar, tallan fasadi, tallan banna aka yi masa a gidan mulki, a gidan sarauta.
Wata yassara lahu kullu subuli, kuma duk wata hanya da zai aikata akwai damar, akwai damar, dan ba za ta faɗa ba. Gida ne na mulki, gida ne na sarauta, an gane, waje nitsatse, amma komai kama zakarahullah, kamar da Allah ya ambata mana fi kitabihi al-azizi, a littafin sa mabuwayi, hanyoyin duk da zai lalatar ya bannar ya sawa gare shi, amma bai ba. Dan yanzu wani dalilin da yasa baya banna sauƙi ne babu. Dan yanzu zanan ma bata sauƙi, saboda ina za a je a yi? Dan da a ce za a samu amakin guraren yin banna na zina, malam, da zina ta yaɗu ma fiye da yadda ta yaɗu yanzu a ƙasar nan tamu. Wani sa'in gurin ne yake hanawa. Asubul, asubul, hanyoyin ba sa sauƙaƙa, an gane ko? Eh, amma da sun sauƙaƙa malam, da ɓannar da talaka za su yi tana da yawa. Allah ya tsare. Allah yake ba mu labari ya ce wa rawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi, ya ce matar da take gidanta, matar da yake gidanta ita ce ta neme shi fa, ba ba je neme ta ba, ita ce fa ta je ta neme shi. Kuma wa ghallaqatil abawaba, ta rufe ƙofofi. Ka san kana tunanin za a ako, an gane, a shigo, ba za ka samu natsuwar ainihin wato aikata ɓanna ba, saboda lam yatayassar subul, hanyoyin yin ta bai sauƙaƙa ba, an gane. Amma aka ce an rafa ƙofofi, kaga ba ƙofa ɗaya ba ce ma, yadda ake tunanin za a samu nutsuwa. Kuma sannan waƙalar ta ce haita laka, na shirya, zo kai lalata da ni. Malam, ta yassara, sauƙaƙa ce malam, hanyoyin ne Allah yake ba mu labari, an gane, inda babu wani wahala. Amma qala ma'azallah, sai ce ina neman tsarin Allah subhanahu wataala. Qala ma'azallah, ina neman tsarin Allah madaukakin sarki, innahu rabbi, bai kamata ba in saba wa Ubangiji na, domin shine wanda ya halicce ni, an gane, wa ahsana masawaya, kuma ya kyautata matsayina, darajata, ɗaukakata, don Ubangiji ne ya sare ya hore na samu damar shigowa gidan nan. In ba dan shi ba ka je gidan sarauta malam, a karrama ka, a girmama ka, anan aka tarbiyantar da shi ma, anan aka kula da shi, duk wannan ba Ubangiji ne ma ba? Irin wannan ni'imomi zaka rinka tunowa wanda Allah ya ma, ya zaka keta alfarmar Allah, ya zaka keta, an gane, haddi da umarnin Allah, ka rinka tuna irin karamcin da Allah ya ma, irin baiwar da ya ma, irin ni'imar da ya ma. Wallahi ma ya ka saurara ga barin sabo, bai kamata ba, wannan rashin mutunci ne, rashin kunya ce. Innahu la yuflihu zalimuna, domin na zama azzalimi. Duk wanda aka ce an karrama shi, an girmama shi, an yi mar goma ta arziki, amma ya keta wannan alfarmar, malam, ba zai rabauta ba, dan azzalimi ne. Innahu la yuflihu zalimuna, ta baya azzalimai ba sa kuɓuta, dan zalunci ne. Tun daga ni'imar da Ubangiji ya mini, sannan ga ni'imar da shi kansa mai gidanki ya min, an gane, ya karrama ni, ya girmama ni, ya ɗauke ni da ya ɗauke shi malam, an gane, an ce da bai taɓa yiwuwa ba, an gane, ya karrama shi, ka san dai gidan sarauta. Sannan duk in keta wannan alfarmar, ga ta Ubangiji na subhanahu wataala da ya fito da ni daga ainihin me, an gane, daga rijiya, ya yi min kaza, ya yi min duk dai irin waɗannan ni'imomi zaka tuna bai kamata ba. Sannan ga shi kansa mai gidan, mijin nata da ya karrama, aiko in ne haka na zama azzalimi. Walam yantahi al'amru inda hadha al-haddi, ba mata tsaya haka ba, duk da wannan wa'azin da yi, duk da wannan ainihin nasihohin da yi, duk da nuna da ya ce ba zai yi ba, lamarin fa bai tsaya a nan ba. Bal tastamirul mutarada, ita takura sai ta bi shi, za ta turmishe shi ta ƙarfi da yaji sai yayi kenan. Mudarada, a rinka binka kana gudu, mudarada kenan, ina fata an gane. Ta bi shi a guje ta ƙarfi da yaji kenan. Wa yazidu talaba, sai ainihin nema ya rinka karuwa, bata tsaya nan ba, sai ta ci gaba da nema, ta watsar da wannan nasiha da wazi, an gane, da yayi mata, tunasantar da ita da yi. Hatta stabaqa allababa, har sai da suka danno a guje, wa zai riga zuwa ƙofa, yadda zai buɗe ƙofa ya fice a guje, ya danno a guje, an gane, dan fa ya kubucewa kansa daga afkawa fafasha fa alfasha da yanzu mutum yake neman ta ruwa a jallo ta isa sauƙaƙa. Shi fa an sauƙaƙa ma ita, an neme shi, an sauƙaƙa mara, amma ina, na fata an gane. Ya fallo a guje, suka danno daidai ƙofa, hariban minha, yana mai guje mata. Ku ji ba, dan Allah ku ji ba. Ta hanyoyi tunda an tabbatar mana labari ya gaya mana kyakkyawa ce, Bayan kyakkyawa ga samun nutsuwa, an gane, sannan shi ga samartaka a lokacin yana da ƙuruciya, bai manyanta manyantar da za a ce sha'awa ma ta fita daga ranka ba, saurayi yaro ɗanye. Ya ka gani malam, hanyoyin duk sauƙaƙa kuma ta zo, amma duk da haka je guje mata. Abinda ake buƙata mai kwaikwayo kenan. Mu ji wannan kisar malam, a matsayinka kai ma na saurayi, a matsayinka na mumini. Wa qada atqamisahu min duburin, ta yaga man riga ta baya, tunda shi ya kawo kaga ya danno gaba, ta biyo shi a baya, garin kamo shi sai ta danko shi, ta kamo rigarsa ta baya ta tsarge kuwa. Wa inda ma ja'a zawjuha azizu Misra, yayin da mijinta ya zo, mijinta shine kuma sarkin Misra, dan sai suka tadda shi a bakin ƙofa. Ana zuwa ƙofa, an gane, yana buɗe ƙofa sai ga shi ga ita turus a bakin ƙofa, shi kuma ya zo zai shigo. A take nan kazabat ala Yusufa, sai ta shirga wa Annabi Yusuf ƙarya. Wa fawadatuhu ala adami dukhul as-sijni, ta bashi dama, an gane da kyau ko, ta bashi ainihin fawadatuhu kenan ala adami dukhul as-sijni muqabila fi'lihi al-fahisha, ta kuma bawa mijinta dama cewa me ya cancanta aiwa wannan yaro, a soka shi kurkuku, a saka shi a kurkuku, tunda bai alfasha, saboda yayi mai sakamakon muqabila kenan, sakamakon fi'lihi alfahisha. Haka tace ma jaza'u ko me ya sakamakon wanda ya aikata wannan mummunan aiki? Alfasha yayi niyya da ni zai yi, an gane, eh, fyaɗe ya so yi mun, alfasha ya so yi mun, sakamakonsa kuwa kawai a kare kurkuku, ɗaure shi. Fa ba, an gane ko, sai ya ƙi. Ta nuna ma cewa to ko dai a saka ka a kurkuku ko kuma ka ci gaba da in iskancin ko kai amfani da ni. A nan ma haka ta nuna Annabi Yusuf ɗin kai da farko cewa illa an yusjana, an gane, au azabun alimun. Ta ce abin da ya fi cancanta kai, ta nuna mar in baka amince ba zan sa ya ɗaure ka ko kuma ɗanɗana ma azaba. Wada halar sijina, sai ya zaɓi kurkuku, sai ya zaɓe tafi kurkuku a kan ya zauna a gidan ya ringa alfasha ko ya alfasha da ita. Da Allah jama'a kuna gane kisar da yadda Allah yake sauƙaƙe, yake nuna maka ga sauƙaƙe abin, ga hanyoyi, ga kuma to zaɓi daidai yanzu, ga gidan sarauta, gidan arziki, gidan mutsakawa, gidan jin daɗi, sannan ga mace ma wacce za ka yi ta fasadi da ita, wa iyazu billahi, ko kuma kurkuku. Wa tahammala alamahu wa azabahu, kan gane, ka je ga azaba, ga sujuni, ga azaba, ga wulakanci kala kala. Kai ka san kurkuku da man ka'ida sa kenan, in dai an shiga baya ƙyale mutum, an gane ko, eh, in ba kuma lalacewa ba irin mata yanzu a ce an shigar da mutum kurkuku a ce ba komai. An shiga kurkuku, in gaya maka nau'i nau'i na azaba haka ake sha, ga tabka, ga ɗibar kashi da dumudumin sa, to ya billahi, Allah ka tsare mu. Wannan ma ya isa bala'i malam. Wallahi wannan ya taɓa ban labari malam da ya shiga kurkukun Niger, a Niger shi yake ban labari da bakin sa, ya ce billahi lazi malam nau'i nau'i na azaba, ya ce azaba safiya kawai duro ne, an gane, za a rinka zubawa a ɗakin da ɗan kurkukun suke ciki, kawai kashi da dumudumin sa za ka zo ka rinka yi, in kana ina kana ji sai ka zo ka yi da safa fa. Wannan kashin da dumudumin sa shine azabar wasu. Me azabar wasu? Shi za a ce mutum ne ya ɗauka ya tafi, za a je a zubar, ba fa zai iya ba, an san ba zai iya ba, amma haka za a nannaga a ce ya ɗauka, sai ya ɗauka an nannaga ma aka, haka zai yi ainihin talai talai tunda fa ƙarfin sa, sai kawai ya baje ya zube. Yana zubewa to kebur ne kuwa a hannunsu, kai ka san dai kebur ko bulala ta kebur, to shi za a rinka zabgamar ana sai ya kwashe. Kai kafin a ce ma ya kwashe, haka zai yi sufa yana diba da hannunsa yana zubawa a ciki. Ya ce wallahi ya gani da idansa ana zabga ma kebur ba. Kai ka san kebur ne ko? To ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, ta ko ina ana lafta. Kai ka so ka shiga kurkuku? Allah ya tsare mu da shiga kurkuku, Allah ka tsare mu da wulakanci da azaba, an gane, duniya da lahira. Shine Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr wal faqa wal qilla waz zilla. Ku rinka addu'a haka fa annabi yake, an gane. Wa a'udhu bika an azlima aw uzlama. Kaji fa, Allah ina neman tsarin ka daga mai talauci da fatara da kankantuwa a rayuwa, a ce komai nawa ya zama kankani, an gane, da kaskantuwa, a kaskanta ka, wulaƙanta ka. Allah ka tsare mu, ka tsare ni in yi zalunci, ka tsare ni a rinka zalunta ta nima.
Ba su mala ai Ai yan kurkuku suna ɗaukar mataki.
Suna yi, muna gani, muna gani. Yanzu ne malam ana samun dai dan kula gaye da shauransu. Wata hammala alama, ya haƙura, ya jure. Annabi Yusufu ya jure wa wannan raɗaɗin na kurkuku, wa azahu, da cutar wadda ake a kurkuku, duk ya jure. Saboda me? Haraban min ash-shahawatil muharrama. Kuna ji fa, yayi haka ne don gudun sha'awa da aka haramta. Bai kamata ba yanzu mu ringa wannan mumini mumini ya haka. Balantana yanzu zai azabtar da kai ma dan ka gujewa ainihin zina. Ba zai ka ga shi fa ya yarda, an gane, da afkawa waccan sha'awar da Allah ya haramta. Tunda mun ce sha'awa kala biyu ce, akwai ce halatta mana tunda ta aure an halatta ma, wannan ko ta haramun ce, gwanda ya je ya zauna a kurkuku din. Ina fata an gane, ya ɗanɗana azabar kurkuku. Wannan fi hadhihi alqissa, wanda yake tsokaci a cikin wannan labari, a cikin wannan kissa da muke baka, yara zai ga tawaffura jami'in dawa'i, zai ga duk wani sababi da zai afka ya fasadi, ya lalata, ayi ainihin wannan alfasha, zaka ga sababinta ya tabbata, sababinta akwai, shine tawaffura, akwai yawaitarsa. Allati tasahulu, waɗanda za ta sauƙaƙe linabiyillahi Yusufa hadhihi alfahisha, allati tusahhilu kenan, wacce za ta sauƙaƙewa linabiyillahi Yusufa, annabin Allah Yusuf, hadhihi alfahisha, wannan alfasha. Shine abin da malam ya ce, in ku kalli wannan kissa, duk wani dalilin da zai sauwaƙe annabin Allah yayi wannan alfashar, malam za ku ga akwai dalilin, akwai dalilin malam. Me wanne ne na farko? Faqad kana azaban. Na farko dai goro ne, ma'ana mara aure ne, shine farko. Saboda in kana da aure malam, sha'awa in ta kira ka da wahala ta yi nasara. Saboda daman kana da inda kake zuwa ka gitse ta, ka gimtse ta ta hanyar halali. Shi yasa ake buƙatar ku yi aure. An gane, aure yana taimakawa ƙwarai da gaske yayin da sha'awa ta miƙo, kana da inda zaka je ka sarara. To shi kuma in baka da auren fa, kaga akwai sababi na farko. Sababi na biyu, wala azabu, kaga ainihin gwagwartaka, rashin aure, laysa lahu masrafun yasrufu fihi shahawata. Wala azabu, kaga mara aure, wanda ba yi da aure, ai ba shi da inda zai je ya karkatar da sha'awarsa don ya biya buƙata. To a nan fa akwai sababin afkawa ko? Amma in kana da aure, yayin da sha'awa ta yunkuro maka, aka gayyace ka ma, sababin ta ya zo, wallahi malam kana da inda zaka je ka gimtse, ka matse. Dan Allah ana ganewa? Goro fa, malam ya ce ai kaga babu. Na biyu, sababin da zai sa, an gane, ka afka wa ita wannan alfasha da aka ce ta sauƙaƙa ga wannan bawan Allah, annabin Allah, an gane, gariban, bako ne. Ka san ka je bakunta, kakan abin da kaga dama a garin nan, saboda ba wanda ya san ka. Shi abin da yake hana ake sa ka ga mutum ya ƙi ɓanna, garinku ne, unguwarku ce, kana jin kunya, ko ba don Allah ba, ko ba don tsoron Allah ba, kana tsoron kada a ce ashe wani mutumin banza ne, ashe wani ka wulaƙanta, an daina kula kama, an gane. To amma an ka tafi wani garin, sai ka iskancin gangada garin ka, ka ɗauka kai mutumin kirki ne, ka ɗauko rigar nagarta ka sa. Anan gane da kyau ko? Wallahi al'azima haka ne wannan. Lokacin da na je Kaduna, kai, Allah ya tsare min imani na, ya tsare ni, ya taimake ni, gaskiya ne. Dan a lokacin ma garin yana zaune kalau, ko ba haka ba ne? Kaduna fa shekara 30 yau dan za a yi, kai an fi 30, za a yi 35 akalla, domin ina dawowa na fara sakandare, an gane, a 82 kuma na fara sakandare ne, ina fata an gane, eh, a 86 na gama sakandare. Daga kan ma aka daina yin shekara huɗu, da shekara 4 ake yi ai. Bangaren haya Islam a shekara 4, ko malam Sani, ɓangaren boko a shekara 5. To da akan mu za a fara 3-3 system ɗin nan, sai Allah ya tsallakar da mu, muna shigewa sai aka fara da yan bayan mu, an gane. Daga kanmu shekara 4, dan Arabiya shekara 4 zai, dan boko kuma shekara 5. To daga kanmu aka daina, an gane, a 80, a 86 aka daina, aka gama. To a 81, 81 ina Kaduna, bayan an gama mai tatsi ne kenan. Ka gani, a dan Allah ka kafa cikin shekaru, ka ƙyale dai shekarun, ko ba haka ba ne? Kada yanzu ne rinka lissafa mun shekaru. Ka ƙyale shekarun nan, ko ka ji wani wai shekara kaza, a ƙyale shekarun, kada lissafa mun shekaru ne ko? To shikenan, ana gama mai tatsi ne 81 fa ina Kaduna gaba ɗayanta, a can na gama, ina ƙarshen ta na dawo, ina dawowa 82 na fara sakandare. To wai labarin da nake so in baka a wannan lokacin, ka san dalilin da yasa na gudo daga Kaduna? Ana ja baku labarin nan. Billahi lizi, wani layi na shiga, na ga an ɗau mace an ɗora ta kan cinya. Ka san dai Kaduna gari ne na mai na baki, kowa ka gan shi ya zo na zo, ko arniya ce, arne ne, kan ka ɗauka ma musulmi ne.
Amma ni a lokacin kawai abin sai ya girmame ni, ya ɗaukake ni, ban taɓa gani a garinmu ba. Sannan wallahi a garin nan idan mace ta yi mana magana zunduma muke a guje a wannan lokacin, a wannan lokacin wallahi. Amma yanzu ya ga ya riƙe mata hannu a kwararo kwararo, suna yawo, suna yawo da mace malam, kwararo kwararo. Kaga ɓanna tana fara, tana ta bayyana. Shine wannan masifu da wannan bala'i fa suke ta karuwa, suke yawaita fa. Wallahi in ta mana magana zunduma muke a guje, dan kana gan mace a wani mutumin banza ne, kaga yana kula mace. Kanwa ka ce yanzu ka fa, yakka ce, makociyar ka ce. Da na ganta akan cinyan nan shikenan garin nan ya fitar gare na, har yau ban ƙara komawa ba Kaduna. Sai kwanan nan da na koma, bai fi shekara ɗaya ba, shi ma wata sabga ce ta kai ne, kwana ɗaya ne na dawo. Tun da garin nan na ce garin nan ya tsina tsine shi, kuma sai na dawo garin nan na gudo. Sababin fa gudowa ta kenan a garin nan. Ni ban yadda na yi ɓanna ba, kuma ban yadda na ganta ba. Ganin da na taɓa yi ban ga a garin ma ana yi ba, shine dalilin da yasa na gudu. Kaga can sai a ce akwai sababin da zai sa a lalace ɗin ko. Sai sa Allah ya ji kan mahaifina, Allah ya gafarta min da yawa, Allah kai min rahama mai yawa. Sanda yake koya min risala, dan wajen sa ne mafi yawan karatu na. Abba na ba, eh, Allah ya ji kansa. Sanda yake koya min risala, mai risala a farko yana cewa wa afdalu ma uniya bihi nasihuna, ko ya ce fiyayyen abin da malamai al'ulama'u wan nasihuna, malamai masu koyarwa, masu nasiha, ya ce fiyayyen abin da za su kula da shi, za su kula da shi, isalul khairi ila qulubi auladil mu'minina. Yace su rinka cusa alkhairi a cikin zukatan ƴaƴan mu'minai. Shine farkon abin da malamai ya kamata a yi. Ƙananan yara, ƴaƴan musulmai, a tattara su a rinka cusa musu alkhairi a zuciyarsu, a rinka tarbiyyantar da su akan alkhairi. Yace liyar saha fiha, dan wannan alkhairin ya tabbata a cikin zuciyarsu, to har abada ba su bata ba. Ba na manta abin da yake cewa yake yanzu ban damu ba, Allah ka abba na yake cewa, ya ce in an kai ka America ba za ka lalace ba. Billahi lazi haka abba na ya ce mu. Sai bayan ya rasu kuma sannan ainihin wana ya ɗauke ya tafi da ni Kaduna din. Amma wallahi da naje din wannan batun nasa din haka ne, saboda alkhairin da muka fara samu a zuciya, alkhairin da aka fara dasa mana a zuciya, sai muka kyankyami banna, muka kyankyami sabo, har yau kyankyamin sa muke yi. Kaga wannan ne wallahi al'azima abba na cewa ba na shayi yanzu, ba na tsoron an ɗauke ka an kai ka America ma ba za ka lalace ba. America ya ce ba Kaduna ba, ba Kaduna ba, wacce ba ta kai America ba. Billahi al'azima haka abba na ya ce wannan karatun da muka yi abin da yake faɗa kenan a lokacin. Ya ce wannan yana da muhimmanci, ya ce kuma wallahi zamani ba na shayi, ba na tsoro an kai ka America ga ka ana kai ni Kaduna na gudo. To kaga ai wannan abu a riƙa kulawa jama'a, ko ƙoƙari ku cusa yanku alkhairi, kar ku damu ko ina su tafi ba za su lalace ba, ko ina su tafi wallahi ba za su lalace ba. Ina fata an gane. Amma kuka yi sakaci a farko ba a cusa musu alkhairi ba, ba a kula ba, to da wahala ɗanka ya tarbiyyanti nan gaba. Ina fata an gane, sai ka sha wahala da wahala. Allah mun gode ma da yawa, Allah ji kan iyayen mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Jama'a kuna gane karatun da kyau? Malamin yana wal garibu la yastahi, ai kaji ko, kaji ko, bako bako ba shi da jin ƙwaya jin kunya, saboda ba garin su ba ne. Mimma yastahaya minhu ibnul baladi, fiye da wanda dan garin yake jin nauyi, yake jin kunya. Ka san wani abu ma in baka labari? A garin da naje akwai wani abokin ci ainihin abokin wannan wanda ya da daga ainihin Ingila, ba dadewa da dawowa sawa na din ya kai ni wajensa, ya kai ni shi yana Zariya sannan Professor Ibrahim na iya sada in kana jinsa, an gane, wanda yake ɓangaren ainihin law, wanda yanzu a ƙasar yana ɗaya cikin manya-manyan ainihin wato masana Islamic law, wanda ana gayyata su a irin waɗannan abubuwa da Allah ana ganewa. Daga America ya dawo, sai da ya bar riga irin ƙananan rigunan nan, irin t-shirt ko ake ce mata ko a'a, irin dai riga kurin t-shirt, ba su waga ba dai t-shirt dai kawai wacce dai mai ɗan hannu dai nan, mai ɗan hannu nan ko an gane, da maballai dai, ba haka ake ce mata ba ko? Sai dai ban guda 50. Billahi lazi ban taɓa sata ba, kaji na rantse ma, har yau har gobe ban taɓa sa t-shirt ba tun da nake a rayuwata. A garin ya cancanta sa tun da kafin dawo garin nan, amma wallahi ban taɓa sata ba. Haka na tattaro na dawo garin nan duk na rabar da su, gani nake in na sa ni tsirara ake kallo na.
A wannan lokaci wallahi kaga ba garinmu ba ne, a can ɗin sai in sa ga ɗakina ga ɗakin ƴaƴayensu, da yayan iska ne, wallahi da yayan iska ne. Kullum sai sun je sun ɗebo mata sun kwana da su, ga ɗakina ga ɗakin su, su kwana suna kiɗa, dami na suke. Akwai tawaffuru, akwai dama tunda ba garinmu ba ne ni ma. Ina fata an gane. Amma isalil khairi din can ila qulubi auladil mu'minina shine allazi sabaqa fi qalbi, shi ya riga ya shiga zuciyata, sai yasa na kasa. Ina fata ana gane da kyau. Haka in na sisi in sa san ni ba zan ya ba, in na sa gani nake na saba da dogayen rigunan nan da ake mana, an gane, sannan da wando da ake mana ma, ya ake kiran sunan wandon, an gane, eh, dan itori ake ce mara wandan ma, dan itori abba na yake sa ya mana, shine mai hantsan nan balan balan. Kaga irin wannan hantsar da ake yi, hantsa ɗin nan haka manyan iyayenmu suke yi, mai hantsa ake yi, kun yi wando ɗamammu an ƙyale kuma duk kuna sawa mala, sai a ji a so yadi biyu yadi uku, wai da shi za a yi kaya a yi riga, haramun ne mala. Kaga ɗa namiji yayi tuku-tuku a jiki, amma wai duk iyaye suna kallon sa, wallahi ɗan itori maɗinkin abba na in aka kai ya ce ka ce ɗan itori, kuma ba na son sa, dan na fito abokaina dariya suke min, ba yi musu irin wannan ɗinkin. Haka za a gan shi hantsarsa balan balan, irin wannan muka saba. Saboda haka ba zan ga in sa kaya ɗamammu da wando dogo, gani nake ana gani na tsirara, ban yadda ba. Sai na dawo da su garin nan din na rabar da su. To ai ana so a nuna ma bako baya jin kunya, ko ba haka ba ne? To shi ma yanzu gashi bako ne, amma alkhairi ne da ya gabata a zuciyarsa tunda annabin Allah ne. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Wala yakhsha al-fadihata, ba zai ji kunya ba, ba zai ji shayin ya kunyata ba, saboda me? Lugurbatihi, saboda bako ne. Wannan ba sababi ba ne ne ya zama ainihin wato ya aikata alfashaccen. Wa kanatil mar'a, ga wani sababin da zai ja hankalinka, an gane, mutum ya afkawa ɓanna, ita matar da ta neme shi za ta mansabin wa jamalin, mabociyar daraja ce, ba talakawa ba ce, wa jamalin ga kyau. Idan aka ce talaka ce mummuna ta gayyaci, an gane, yaro ɗanye saurayi, sha'awa ko ba lalle ba ne ya sha'awarta saboda ba ta da kyau, don ita kanta kyan zai iya jawo sha'awar. Ina fata an gane, ko da kuwa ainihin yar talakawa ce. To ga ta na farko dai yar masu yar sarakuna ce, matar sarki ce, to ƙarshe ma dai kenan. Wa jamalin, ga ta kyakkyawa, ana ganin a wannan zamanin ita ma ba kyakkyawa kamar ta. Wa kana, ga wani sababi na biyu ma, khadimaha, shi kuma bawanta ne, shi yake mata hidima a gidan yake, ba inda za shi, shi yake mata hidima. Wala alaihi al'amru wan nahyu, ita za ta rinka ba shi doka da oda, ko ba dole kuma bi dokata da oda ta mutun da bawanta ne, bawanta ne ba, ita ce za ta ce yi kaza bar kaza. Walam yakun dukhuluhu ila albayti muriban, kai shigarsa ma ba za a yi kokonto ba tunda dan gidan ne. Kaga duk wani sababin ne ba ya yanzu saurayi danye daga waje bako ya zo ya shiga, ba za a bar shi shiga ba. Ina sababin da zai shiga yake nan ya lalata da ita, tunda ai da an gan shi ma an ga dan iska ko, tunda ba dan gida ba ne. To shi bawanta ne yake kaiwa yake kawowa tsakar gida, shigarta shigarsa ɗakinta da ko ina ba wani abu ba ne wanda za a yi shakku a ciki, shine muriban. Falam yastati'u bal yastati'u dukhulahu mata sha'a, zai shiga ɗakin ta duk sanda ya ga dama, tunda shi yake mata share-share da gyare-gyare da komai shi yake mata. Wa kana raqibu zawjaha ghaiba, mijinta da zai sa ido ya ga ba ai wata banna ba da fasadi, to baya nan, kaji ga'iban, baya gari ne yayi tafiya. Yadda ta ɗau damar baya gari yayi tafiya, sannan ta kira wannan yaro. Da Allah duk sababai, duk fa tawafuru jami'u tawafuru tawaffur dawa'i, malam yana jero ma sababan da zai isa ai wannan lalatan ne, duk akwai sababan. Da Allah ana gane karatun da kyau. Wa kana zawju, sannan ga wani sababin na gaba, shi kansa mijinta qalilul ghaira, bai da kishi. An ce ta yi nazarin sa, yana da kankanin kishi, bai da kishi sosai. Dan inda ta san mijinta yana da kishi ma za ta yi shayi, saboda mata idan ta san mijinka, ta san mijinta lusari ne, daƙiƙi ne, ba shi da me shi za a gaban zama ta kira hukurin ya ga zo ka tada tana shira da wai wani mutum ba ma abokinka ba, an gane ko? Saboda me? Saboda qalilul ghaira.
Na ga wani daƙiƙi a ƙofar gida take zaune tana hira a ƙofar gida, kuma ya fito ya shige ya ce sai an jima a ƙofar gida ta sa kujera ta zauna. Ba fa arniya ba fa, a garin nan ni na gani a garin nan. Kaga irin wannan kalila la ghaira. Ka gane in ka so ta gana da kishi, ina tsananin kishi, zaka ga wani abin tana shayi. To fa ga wani ma dalilin, kana ji na mai gidanta mai kankanin ainihin mai in kishi ne. Fa inda ma sami'a bil khabari, domin me inda aka gano ba shi da kishi sosai, lokacin da ya ji labarin abun nan da ya faru, lam yattakhidh al ijra'at al mutawaqqi'a, bai ɗau matakai ba, bai yi wani bincike ba wanda ya cancanta yi. Dan da ta ce kawai ma jaza'u man fa'ala, dan gane, illa an yusjana, kawai kurin magana ta kawai ya bi. Da sai ya ce kai ayi bincike sosai, ko ba haka ba ne ko? Sai tsananta da bincike ma a da ɗaukar matakai, amma kawai sai ya shiru, sai abin da ta ce wannan aka gano. Ana gane karatun da kyau ba likita fa, ko baka ji ba? Kawai wai sai ya wadatu, sai ya isu bi amri Yusufa bil iradi. Kai ka ji ba? Anan muka gano qalila da ghaira. Kawai sai ya ce Yusufu manta kawai, manta da wannan maganar kawai, shine bil iradi. Yusuf a'rid an hadha, kawai manta da wannan abu. Ke kuma ke wastaghfiri li zambiki. Kai kawai abin da zaka kenan, wastaghfiri li zambiki, ke kuma je yake nemi gafarar ubangijinki. Wa amara zawjata, ya umarci matarsa bil istighfari, kawai da ta istighfari. Kai a nan a gano kalila da ghaira. Ai daga nan zai ɗau matakin na farko da yaron ya fita daga gidan nan har abada. Ina fata an gane. Yaro ya gani kawai yana kaiwa yana kawowa, yana ɗauko min ruwa a gida, ashe kuibu ne. Kawai ya ɗebo ruwan nan ya haka, kawai ya ga hammatarsa cike da gashi. Ya ce kai ashe ba yaro ba ne wannan, ƙuibu ne, shine ƙuibu. Ya ce kai ashe ƙuibu ne. Daga nan ya fitattakar da ke daga inda kaga yaro ɗan ƙarami ba yana kaiwa yana kaiwa yana ɗebo min ruwa a gida, kawai haka ɗin nan da zai haka ya cike hammatarsa cike da gashi, balagagge ne. Ya ce kai ashe ƙuibu ne. Daga nan ya fitattakar ya korar, ba za ka ɗau mataki ba, kawai yi ne ci gaba. Kalilin lagaira ne malam, an gane. Kawai kai Yusuf manta da wannan maganar kawai a share, ke kuma ki nemi gafara Allah, kawai a ci gaba da zama, a ci gaba. A kai ba shi da kishi. Wa kanat ad-da'watu minha mimma askada la hawajiza an nafasiyya. Kaga da'awa, gayyatar matan nan da ta yi su zo gidanta, an gane da kyau ko, su zo gidanta, suna daga cikin abubuwan da suka ƙara buɗe ainihin zuciyarsa, wai buɗe mu zuciya a ƙare yi, an gane, ta ƙara nuna macewa ita fa ta isa, an gane, kowane abu zai iya yiwuwa. Wasu hala al'amra alaihi, wani al'amari ne da zai ƙara sauƙaƙa gare shi, ma muɗara da ta halahu, tare da ƙara biyo shi da ta yi, wata hadidihi bisijini, da kuma ƙara razanar da shi da ta yi, in fa baka yadda ba zan sa ɗaure mun kai. Aka ba ta ce da shi, tunda kafin ma ya fallo din, kafin ya gudun, cewa ta yi wallahi in baka yadda ba zan sa a ɗaure mun kai. Dan yanzu ne ihu na ce kayi lalata da ni, yadda za a yi, sannan kuma zan sa a kai ka kurkuku. Ya ce duk da haka ya yadda, duk da haka ya ƙi yadda, ya yi ƙoƙarin gwanda ya danno gwanda ya gudu ɗin. Wasta'anatuha bi kaidin niswa, da samun taimako da ta ƙara yi da kaidin mata, dan matan nan ta gayyace su suka gano bukatunta, su ma sun dafa mata, sun agaza mata. Shine hikimar gayyatar su da ta yi. Da suka zo su ma suka ga kyau fallakakke, suka ga kyau na ƙarshe ga Annabi Yusufu, sai suka ce kai ko ka yadda mana. Kowace da ta ce ka yadda mana, kai ko in baka yadda ba fa billahi lazi mu ma za mu da mu za a faɗa lalle kai a san yadda za. Amma duk da haka, wa ma zalika kullihi, duk da haka sabara, Annabi Yusuf yayi haƙuri, wa sabara, ya jure. Sabara kenan, yayi haƙuri, wa sabara, yayi mutuƙar juriya. Addu'ar Allahumma gafir zambi, Allah gafarta min zunubaina, wa dahir qalbi, Allah tsarkake min zuciyata, wa hassin farji. Sai ka ringa addu'a nan da na koya muku farkon komawa karatun nan namu, Allahumma gafir li zunubi wa khataaya kullaha, ko Allahumma an'ishni wajburni wahdini li salihil a'mal wal akhlaq, fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Allahumma inni as'aluka al'afafa, an gane, eh, wal gina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal gina. Malam sai Allah zamci wannan addu'o'in, ana ta sai Allah ya taimake ka.
Yi nazari mana, in ji malam, kaifa qawama nafsa, yadda yayi rigima da zuciyarsa. Ba kawai za a saka mata ragama ba, qawama sai ka yi rigima da ita. Fa qabahu Allahu darajata al-aliyata rafi'ata. Ƙarshe mai Allah ya haifan mar wannan rigima da ya zuciya, sakawa zuciya ragama ake, duk abin da ta yi buri, duk abin da ta ɗararraso kawai ya kabi ta. Da ya yi rigima da zuciyarsa, ƙarshe an gane rigiman nan mai ta haifan mar, sai ta haifan mar da samun daraja maɗaukakiya ta ƙarshe. Wasta khalasahu, da ƙarshe sai Allah ya ce nawa ne kai, ya zaɓar, an gane, ya tace shi. Wasu nafahu, ya zaɓar, ya aiko shi ya zama annabin Allah. Waja'alahu, ƙarshe sai Allah ya sanya shi minal muhsinina ala mukhlisina, daga cikin masu kyakkyawan aiki, daga cikin masu yin aiki dan Allah. Allah ne ya ambace shi haka, Allah ne ya ambace shi da haka. Famala asbabu wal muqawwimatu allati kanat inda Yusufa hatta sabara. Kaji ba, ƙarshe sai Allah ya sanya shi daga cikin fiyayyin bayi, malam, daga cikin tsarkakakkun bayi. Malam yake gaya mana, ya ce to bari mu wani nazari a nan, me sababi, wani irin sababai ne, wal muqawwimatu, wasu irin ainihin wato muqawwamati ne, wasu irin ɗabi'o'i ne, wasu irin halaye ne, allati kanat inda Yusufa, wanda Annabi Yusuf yake da su, hatta sabara, har ya samu juriya, har ya samu ainihin me, har ya samu jurewa da haƙuri akan afkawa waccan sha'awar. Awwalan khawfun min Allah subhanahu, na farko tsoron Allah ne. To kai ma shine abin da zai taimaka maka. Me ya hana Annabi Yusuf ya afka? In ji malam, wani sababi ne? Ya kamata a ringa lura da waɗannan abubuwan. Khawfun min Allah subhanahu wa ta'ala, tsoron Allah. Thaniyan, sababi na biyu, i'anatullahi wa tawfiqihi lahu, taimakon da Allah ya mar. Tunda ya nemi taimakon Allah din, sai kuma Allah ya taimaka kai ma, sai Allah ya taimake ka, amma ba sai ka nemi taimakon Allah din, da kuma samun dacewa daga Allah din. Dan Allah bai taimake ka ba, wallahi in ya saka ma raga maka haka, kai ma zaka fada cikin tabo, taban ainihin 'ya'yan iskan da za su rinka banna da fasadi. Domin Allah ya ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha, ta yi ƙoƙarin lalle sai ya yi ɓanna da ita, shi kuma ya yi ƙoƙarin ya ga ya ije ta, ya guji wannan ɓannar. Laula an ra'a burhana rabbihi, kaji ba, an gane kasancewar ya ga, an gane hujjojin ubangijinsa. Kazalika linasrifa anhu suwa, kaji inda Allah ya ba mu labari, ya ce mu ne, inji Ubangiji, mu muka ije mar ainihin banna wal fasha, mu muka ije mar ya aikata alfasha din. Saboda me? Innahu min ibadina al mukhlasina. Mukhlas, ashe idan ka zage dantse kana biyayya ga Allah dan Allah, Allah baya wulakantar da wannan bawa nasa. Ihlasi, mun yi wannan karatun a baya. Ibada da yake dan Allah, yayin da kake baka ibada dan Allah, shi ma Allah ya ga dama, yayin da irin wannan fitintunu suka bujuro ma, sai ya sallama ka, tunda kai ma daman baka tsaya dan shi ba. Amma idan ka tsaya dan shi, kai nasa ne, mai biyayya ga Allah, irin wannan fitintunu Allah baya ƙyale ka. Baka ji dalili ba? Me isa linasrifa anhu su'a, muka ije mara banna, muka ije mara ainihin aikata banna, muka ije mara aikata alfasha. Innahu min ibadina almukhlasin. Kuna ganewa ba? Yana ga cikin bayinmu wanda muka zaba, muna ga cikin bayinmu wanda suka zaɓe mu, suke biyayya gare mu. Duk zaka ba an ce zaka ce mukhlasina ko mukhlisina, ai duk qira'a ce. Kuma duk wacce ka faɗa, suna daga cikin bayin da mu muka zaɓe su, muna son su, don Allah yana son ka, ba za ka bauta ba, ka saba masa ba. Suna daga cikin bayin da su suka zaɓe mu su ma. Kaga ɗayan biyun nan yana taimaka ma malam. Kai in ka ce kai ni na damu da Allah, kana yin abu dan Allah, Allah zai taimake ka. Ko kuma shi a karan kansa Allah ya zaɓe ka ɗin, sai ya tsare ka. Allah ka zaɓe mu, ka samu daga cikin zaɓaɓɓunka. Wa qawluhu ta'ala, ku kalli mana faɗin Allah da ya ce linasrifa anhu su'a wal fahsha'a, abalaga shine mafi balaga min linasrifahu. Kaji ba? Ba fa cewa i mu juyar da shi ba, an su'i, daga aikata mummunan abu, wal fashai, da alfasha. Me Allah ya ce? Cewa i linasrifa anhu su'a wal fa, mu muka ije mar, mu muka ture masa alfashar, Ba wai ije shi ci muka ture daga kan aikata alfashar ba. Ta Allah ku ji, ya fi balaga malam. Aka ce ya fi balaga a ce da shi, an gane, linasarifahu, mun ɗauke hankalinsa ne daga alfashar. A'a, kwata-kwata mun ije alfashar ce ne daga gare shi, ba za ma ta ɗararraso gare shi ba, ba shi ne yake ƙoƙarin yi ba. Ina fata an gane ko, muka juyar da shi. Alfashar ce ba mu yadda ba, ɓannar ma ba mu yadda ta afka masa ba. Dan Allah kuna gane, ya fi balaga. Malam ya ce li anna aya, domin ita wannan aya ta dullu, tana yin nuni ne ala anna su'a wal fasha'a, akan mummunan aiki da alfasha, kada surifa anhu, an ture su daga wajensa. Bi haisu law arada huwa, kai da zai kulla niyya ma ya ce an yaka fiha, zai aikata su, fihi ma lam yastadi, ba zai samu dama ba, li'annahu la yajiduhuma, dan ba zai ma same su ba. Kaji ai ya fi balaga malam. A ije ma, an gane, ya fi a ce a'a, an gane ko, kai ne ake ƙoƙarin turewa da kan abar, wato daman kana yi kenan, kana aikatawa, ake ƙoƙarin a janye ka daga kai. Wannan fa karatu yana nuna ma fa Annabi Yusuf bai taba yi ba, su gaba ɗaya an juyar da abin daga kansa. In ma zai ƙoƙarin ya ce da zai yi, an gane, kaddara ba ma zai samu damar yayi ba. Allah kai mana haka mu, Allah kai mana haka dan rahamarsa, ya zama mu kasa ma, ba za mu ma kasa, mu kasa yi ma. Ubangiji kalamun ce mana irin wannan, Allah kai mana. Salisan, malam ya ce abu na uku da aka yi sabbaba wa Annabi Yusufu har ya samu wannan juriyar, firaruhu min sababil ma'asiya, gudun da yayi daga sababin sabo. Ashe idan sabo ya zo ba kawai shiru zaka ba, kawai ka tsaya kuma har ya cimma, a sai ka guje shi, duk da tsoron Allah ka kuma sai ka guje shi. Da Allah, ai kun ga ana so a nuna ma sababan da yasa Annabi Yusuf ya kuɓuta kenan, wanda in ka bibiye su kai ma sai Allah ya taimake ka. Firaruhu, fallewa da yayi, gudu da yayi, min alme min sababil, daga sababin ma da zai haifar da saban, domin ya zaɓe tafi kurkuku ma, shikenan ya guje ta ma gaba ɗaya, ya guje ta. Lam yaqul, Annabi Yusuf bai ce inni akhafu Allah rabbal alamin ba fa, kuma waqa da fil baiti, ya zauna a ɗakin, ya ce a ba matsala, ni ina tsoron Allah. Yanzu abin da muka wayi gari kenan fa, duk mu muna tsoron Allah, amma ba duk sababin da zai sa mu guji saban duk gashi nan yana bayyana kuma muna liƙe da shi, dole a yi sabo. Annabi Yusuf bai ce a'a ni ina tsoron Allah ba, yayi zaman sa a cikin gidan. Bal qalaha, sai da ya ce ma'azallah inni akhafu Allah rabbal alamin, kai ina tsoron Allah. Sannan kuma wa haraba minha, ya falle ya gudu daga inda take. Wa hawala al-khuruja, yayi ƙoƙarin ya fice min babil baiti, daga ƙofa, dan tunda har sai da ya zo ƙofar ya jijjige, ya balle, ya buɗe ta, ya fita. Ai kurin sai ka zauna ka ce ni akhafu Allah, kuma ta yi tik, ta yi zigidir malam, kana ta kallon ka, ta zo ta kama ka, an gane, kana ta inni akhafu Allah ba, inni akhafu Allah. Da Allah ana ganewa, a dole sai an afka. Ana gane karatun da kyau. Inna mugadarata, malam ya ce to ka sani haƙiƙa barin makanal ma'asiya, gurin da ake sabo, tu'inu, to tana taimakawa alan najati, akan kuɓuta da tsira, min shahawatil muharrama, daga sha'awa da aka haramta maka. Wala baqa'u baina darafiha, kaga zama a gefen inda a nan banna take, a nan sabo yake, tushajji'u, to shi ma yana agazawa, yana ƙarfafa alal harami, wajen aikata haramu. Dan duk inda ka san akwai nau'i ne, guri ne na aikata haramun, malam guje shi, falle. Wato guribihi, tana ainihin cinna zuciyarka akan aikata wannan saban idan ka zauna inda yake. Ba shine sabon da yasa na gudo daga Kaduna ba, da na ci gaba da zama ba makin zama dan iska. Wannan haka ne, na ga maka, dan wani mawaƙi na cewa Kaduna wa Jasko man kana yaskunu fihi ma yakunu shaqiyan sharibal kamr asiya. Saboda gari ne ka je na je, in dai mutum zai ci gaba da zama garin, akwai sababan da zai iya sababawa ya zama dan iska din. Gware kuwa, kware kuwa. Na ce ma shekara wajen 30 da wani abu shigewa da suka shige malam, garin nan aka ce za ka iya riƙe ya mace ko ka riƙe ta kaiwa ka rinka yawo kwararo kwararo a wannan lokacin da babu a nan garin. Kaga ai akwai alamun yaɗuwar ɓanna a wannan gari fiye da shauran garuruwan mu da sai yanzu abin yake kwararo mana. Rabi'an ya ce faharab, don haka ka gudu, bijil duka, da jikinka za ka gudu, min amakin harami, daga duk inda ka san guri ne na haramun.
Amma mutakar zaka zauna a gurin nan, ƙarya kake, wallahi sai ka abuka, baka da wannan abu, an gane. Amma duk inda ka san guri ne na ɓanna da haramun, guje. Da haka duk wani sababai da ka san zai jawo kai saban Allah, ka guje shi, ka guje shi. Rabi'an, abu na huɗu, so nake mu haɗa wannan sai mu shiga kissa ta biyu ko mu karasa shi ne sai mu samu inda za mu tsaya din. Mun gama da kissa sai mu shiga kissa ta biyu, mu karasa din ko. Yace rabi'an, abu na huɗu da ya sabbabawa Annabi Yusuf ya samu juriya da haƙuri, isti'anatuhu bid-du'ai, ya fa nemi taimakon Allah da yin addu'a. Kun ji ko? Kai ma sai kai addu'a. Domin ƙala cewa i rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrifa anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilina. Addu'a yi da ga wannan bala'i malam, ana kiransa ma cewa ko ka zo ka afka wannan bannar ko kuma wallahi sa daure min kai. Sai ya ce ya Ubangiji, na zaɓi kurkuku daga abin da waɗannan mata suke kira na zuwa gare shi, daga abin da matan nan take kira na zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki, ka ije mun kaidinsu. Allah madaukakin sarki, ka ije mun kaidinsu. Allah, idan baka ije mun kaidinsu ba, babu yadda zan mai yawa afka, babu yadda zan. Annabin Allah fa, jama'a ku ji ba, annabin Allah fa, mu ne ya kamata ko kai ne ya kamata? Yana cewa Allah, in baka ije mun kaidinsu ba, ina neman taimakonka, ba mamakin ya afkawa, Allah ka tsare ni. To kaga ba wannan addu'ar sai Allah ya karɓa addu'arsa. Shine Allah ya ce fastajaba lahu ko. Allah ya ce sai Allah ya amsa ma addu'arsa, shikenan fasarafa anhu ko kaidahunna shi ka innahu min ibadina al-mukhlasin. Khamisan, malam ya ce sababi na biyar, kaunuhu salihan taqiyan, kasancewarsa bawan Allah ne na gari mai tsoron Allah. Kamar da na ga muku, in ka zama managarcin bawa, Allah yana dafa ma, da wahala ka aikata sabo. Amma yayin da ka yadda ka biyayya ga Allah, baka zama nasa ba, shi ma Allah sai ya watsar da kai. Amma in ka zama nasa, yayin da banna, yayin da batana za ta bujuro ma, yayin nan da nan Allah ya kama ɗauki, sai ya tsaye ma, sai ya tseratar da kai. Kasancewar sa bawan Allah ne na gari. Innahu min ibadina al-mukhlasina, ko baka ji ba? Min ibadina al-mukhli li li mukhlisina, mukhlasina bi kira ce malam, yana daga cikin bayinmu da mu muka zabar ya zama bawa nagari, ko yana daga cikin bayinmu da ya zaɓe mu ya zama mai mana biyayya, bawan Allah ne nagari. Wannan sababi ne. Sadisan, malam ya ce sababi na shida, ihtiyaruhu laza ala fi'l al-fahisha, da ya yarda ya zabi ya wahala, ya cutu, a cutar da shi akan ya aikata alfasha. Malam, wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya taimake shi. Ya zaɓi ya je kurkukun, wanda wajen shekara 7 ko sama da 7 ya a kurkuku ba ya gara bakwai ba kai ba, ba kai banna ba, ba kai aikata kamai ba, akan kada ka aikata banna, kada ka yi sabo, ya zaɓi ya je ya ta ɗaukar bala'i da masifa da wahala na kurkuku, ɗaukar kashi, ɗaukar ainihin wato mai duwatsu, wahala, aiki mai wahala, ya yadda ya zaɓi wannan akan ya aikata alfasha, domin cewa eh rabbi as-sijnu ahabbu ilayya, Allah na zaɓi kurkuku, akai ni kurkukun Allah, mimma yad'unani. Wannan ai kaga shi ya burge Allah. Inna fi hadhihi al-qissa, malaka kun ga wannan labari, min al-ibari wal izati, akwai izina akwai wa'azi. A kissar Annabi Yusufu malam akwai izina akwai wa'azi. Mimma yujibu alal muslimi, wanda ya kamata wajibi ne musulmi ya kula da ita, khasatan ash-shababu, ya ce kai ballantana ma samari, ya ku samari. A kissar Annabi Yusuf akwai izina akwai wa'azi. Ittikhadha al-ibara, akwai rukan izina, wal istifada, akwai fa'idantuwa, min durusiha, daga darasi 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 na kisar Annabi Yusufu. Wa Allah ya murra alaiha, kada an gane mutum musulmi saurayi ko musulmi ya karanta kisa Annabi Yusuf ya shige murural musta'alimi al mustakashifi fa hasbun, ya ce kawai irin shigewa ta mai neman ka sani kawai, ta mai neman kawai bincike kake. A'a, kawai ai so nake ni kawai in san larabcin, an gane, in ji labari kawai, an gane. Kada ka shige irin wannan karatu, kada ka karanta irin wannan karatu fa hasbun kawai, bal al muta'allimu al mustafidu, ka karanta kissar Annabi Yusufu karatu irin na mai koyan karatu dan ya fa'idantu, dan ya karu, wanda shine hikimar mu ma karanta wannan littafi yanzu da muke yi. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Shine hikima. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Kaga irin nan sai mu yi tsayawa a nan kissar ainihin min ahlil afafu kenan. Ɗaya daga ciki Annabi Yusufu. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu tashi kissar ainihin Juraiju. Kissa ta biyu kenan, kissar wani bawan Allah da aka yi a zamanin ainihin wato Bani Isra'ila, salihin bawa ta Juraiju shi ma da ya kame. Irin wannan kisoshi su ya kamata mu rinka jin su kuma muna ɗaukar darussa kamar yadda malai yake gaya mana, da idan irin wannan abubuwa ya bujuro mana mu ma mu kame. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya taimake mu, Allah ka sa ya amfane mu. Allahumma anfa'ana bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. To ina jin ka wannan muke nan.